أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabin Rahma Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyi alladhi istafa, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu ci gaba da sharhin littafin Kitabut Tauhid wallafar Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama. Za mu tashi akan babu fadlit tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi. Babin da yake bayani akan falalar tauhidi, ma'ana amfaninsa da fa'idojinsa, wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da yanda yake kankare dukkan zunubai. Wannan ita ce fassara mafi inganci da za mu yi wa wannan title ɗin. Za mu iya fassara babu fadlit tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, babin da yake bayani akan falalar tauhidi, wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da abin da yake kankarewa daga cikin zunubai. Waɗannan fassarori guda biyu duka an yi su, sai dai kuma fassarar farko ta fi ƙarfi, ta fi bayyana, ta fi kuma dacewa da manufar shi kansa tauhidi ɗin. Bari mu yi tahlilin fassarorin guda biyu yanda kowa zai gane. A kalmar babu a nan gurin a khabarun ne li mubtada mahdhufun taqdiruhu hadha, ay hadha babu fadl tauhidi. Wannan babi ne da yake bayanin falalar tauhidi, wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da yanda yake kankare zunubai. Idan muka ɗauki wannan fassarar ta cewa wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da yanda yake kankare dukkan zunubai, to za mu ɗauka cewa ma a nan masdariya ce. Ma a nan masdariya ce. Fi'lu mudari da ya zo a bayan ma, za a yi tawilinsa tare da ma almasdariya da ainihin wato ko wani masdari a ce ai wa takfiruhu min adh-dhunubi, sai ya zama a bisa wannan min ɗin a nan bai ma'ana lamun kenan. Ai wa takfiruhu min adh-dhunubi, ai wa takfiruhu lidh-dhunubi. Wato babin da yake bayani akan falalar tauhidi da yanda yake kankare zunubai. Wa ma yukaffiru min adh-dhunubi ai wa takfiruhu. Man ma ɗin a nan an ma ce masdariya. An yi tawilinta da fi'ilinta da wato masdarun mu'awwal, sai mu kawo at-takfir. Mu ce babu fadl tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Sai ya zama wa babu fadl tauhidi wa takfiruhu lidh-dhunub. Babin da yake bayani da game da falalar tauhidi da yanda yake kankare dukkan zunubai. Wanda ita ce fassara ta farko. A bisa wannan kenan babu wani nau'i na zunubi wanda tauhidi ba zai kankare maka ba ranar gobe alkiyama. Idan kuma muka ɗauki ma ɗin, muka ɗauki fassara ta biyu, muka ce a nan wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da abin da tauhidi yake kankarewa na daga zunubai, sai zamana ma ɗin a nan mausuliya ce bi ma'ana allazi, ai babu fadil tauhidi wallazi yukaffiru min adh-dhunub. Babin da yake bayani akan falalar tauhidi da abin da tauhidi ke iya kankarewa na daga cikin zunubai. In mun ɗauka ma ɗin bi ma'ana allazi kenan, wato mausuliya ce, a abin da ke bayan tasila ce, to bisa wannan za mu fassara da cewa babin da yake bayani akan falalar tauhidi da abin da tauhidi yake kankarewa na daga zunuban mutum. To a bisa wannan fassara ta biyun kenan sai ya zama na akwai zunuban da tauhidi ke kankarewa, akwai zunuban da baya kankarewa. Amma kuma idan muka duba nusus na Qur'ani, muka duba nusus na sunna, za mu ga cewa tauhidi yana kankare gaba ɗaya zunubai ne. To saboda haka wannan fassarar ita ce mafi kyawun fassara. A fassara ta farko kai ita ce mafi kyawun fassara, babu fadlut tauhidi wa ma yukaffiru ay wa takfiruhu lidhunubi. Wato babin da yake bayani akan falalar tauhidi da yanda tauhidin yake kankare zunubai. Na maimaita nan na kuma maimaitawa saboda da yawa ɗalibai in suka zo nan sukan samu ishkali, ko da karatu suke malami ya musu bayani ba kasafai ake ganewa ba. Shi sa ne bayanin filla filla yanda watakila Zai wahala kuma a ce bayan bayani na a ce baka gane me ake nufi ba. Allah ya masa rahama ya ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Idan muka duba wannan babin, babi ne da yake bayani akan falalar tauhidi. Babin da ya gabace shi yana bayanin abu biyu ne. A haƙiƙanin menene tauhidi, ma'anar tauhidi ɗaya kenan. Na biyu yana nuna mana wajabcin tauhidi, babi na farko kenan. To yayin da ya zama na babi na farko ya nuna mana haƙiƙanin menene ma'anar tauhidi, wanda muka fassara ayoyin Ƙur'anin da ke cikin babin sun fassara shine barin shirka da Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma muka fa'idantu da cewa wannan babin yana nuna mana cewa tauhidi wajibi ne, domin duk ayoyin da suka zo suna nuna mana duk annabawa in sun zo kira suke ga tauhidi, a kiyaye shirka. Da wannan muka gane cewa tauhidi wajibi ne. Kenan babin da ya gabata gaba ɗaya duk kai koman da aka yi a ciki abu biyu yake haƙa yake tabbatarwa. Na ɗaya, ma'anar tauhidi shine barin shirka, bautar Allah shi kaɗai ba tare da shirka da wani abu ba. Sannan tauhidi wajibi ne. To shi kuma wannan babin da za mu shiga yanzu wanda ya biyo bayansa zai gaya mana falalar tauhidin. Sai ya zamanto an gaya maka ma'anar abu tare da wajabcinsa, to amma duk da wajabcin bisa falalar Allah da tagomashinsa sai aka ce kuma ga falalar. Da an so tunda aka ce wajibi ne, to ba maganar ko da falala ko ba falala dole kai, tunda dole ne, tilas ne. Amma bisa kyautayin Allah sai ya sanya wani tagomashi da wata falala ga tauhidi din. In ba Allah ba, ba wanda yake irin wannan tagomashi din. To shi yasa malai ya kawo wannan babin dan ya nuna ma falalar shi tauhidi din tare da kasancewarsa wajibi ne. Allah masa rahama ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, ulaika lahumul amnu, waɗannan suna da cikakken aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu ko kuma su shiryayyu ne. A nan gurin cewarsa walam yalbisu, mu kula da fi'ilin yalbisu. Akwai yalbisu, akwai yalbasu. Fi'ili madin su duka biyun akwai labasa, akwai labisa. Menene bambanci tsakanin fi'ilai din? Akwai fi'ilin labasa yalbisu, akwai fi'ilin labisa yalbasu. To idan muka duba fi'ili mudari'in yalbisu, mai ba'un din ta ɗauki kasara ne, alladhina amanu wa lam yalbisu, yalbi. To tunda fi'ili mudari'in mai kasara ne, kaga madi ɗinsa mai fataha ne na labasa ne. Amma labasa, labisa wanda madinsa mai fataha ne, shi kuma mudari'insa mai labisa wanda madinsa mai kasara ne, to mudari'insa mai fataha ne, sai mu ce yalbasu. Bari in jero mana su a jere yadda za mu gane. Muna da labisa yalbasu, ɗaya kenan. Muna kuma da labasa yalbisu. Kaga kalbu akai kenan. Labisa yalbasu, wanda a madi ɗin ba'un ɗin da ke cikin fi'ili madi kasara ya ɗauka, a mudari'i ɗin kuma ba'un ɗin ta ɗauki fataha, wato labisa yalbasu, wannan ma'anarsa shine sanya tufa. Labisa athauba yalbasuhu, ya sanya tufa idar tadahu, sanya tufa kenan. Amma labasa mai fatha a madi sannan da kasra a mudari'i akan ba'un ɗin, labasa yalbisu, wannan ma'anarsa shine cakuɗa abu, gauraya ɗaya wani abu da wani abu. At-talbis, at-talbis, cakuɗa abu, gauraya wani abu da wani abu. To wannan shine bambanci tsakanin kalmomin biyu. Cewa Allah ya allazina amanu walam yalbisu, kaga madun labasa ne na cakuɗawa. Amma da cewa yi allazina amanu walam yalbasu yasa fataha, to ku kula fa, wannan yana nuna ma muhimmancin mutum ya karatu a hannun malami, ya zama na karkar yin abu da in mutum bai karatu ga zai iya zaton allazina amanu walam yalbisu, ya je na cewa ba su sanya bai zaci na labisa yalbasu ne, alhalin wannan labasa yalbisu ne. Da haka dole a tantance. Da haka kakka fasara da allazina amanu walam yalbisu ka ce wai waɗanda suka yi imani ba su sanya shirka ba, a'a, ba su cakuɗa ba. Labasa yalbisu, labasa ya cakuɗa abu, yalbasu yalbisu yana cakuɗawa, sai kuma labisa ya sanya tufa, yalbasu yana sanya tufa. Ina ganin ya fito fili. Allah ya masa rahama ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu, kuma ba su gauraya, ba su cakuɗa imanahum imanin su bi zulmin da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan suna da cikakken aminci, wa hum muhtadun, kuma su ɗin shiryayyu ne. A nan gurin wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara me ake nufi da az-zulmu a nan, kamar da Ibn Mas'ud, kamar da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin Musnad, A cewa lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun shiga damuwa, kamar da rawaito daga Ibn Mas'ud, haka a rawaito hadisin daga wasu daga cikin sahabbai da dama. Lokacin da ta sauka, shaqqa zalika ala ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun shiga damuwa, suka ce, ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsa, ko ayyuna la yadhlimu nafsa? Suka ce, ya ma'aikin Allah, waye daga cikin mu baya zalunta kansa? Me yasa suka faɗi haka? Saboda bil istiqra wa tatabbu an tabbatar da cewa zalunci kala uku ne. Amma abin da ya fi fitowa fili, ya fi shahara, mutum zalunci shine mutum yayi wani abu da zai cuci kansa. To Allah ya ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, sai sahabbai suka fahimci cewa ana nufin ba su zalunci kawunansu ba. Sai suka ce, ya Rasulullah, waye bai zalunci kansa ba? To yayin da ya kasance zalunci kala uku ne, akwai zaluncin da mutum zai yi, wato wa kansa ya zalunta ta hanyar tauyewa kansa abin da ya kamata ya ba kan nasa na haƙƙi. Sai kuma zaluntar wani, zalunci na biyu kenan. Sai kuma zalunci na uku shine mutum ya zalunci cikin haƙƙin Allah, wato ya shirka da Allah subhanahu wataala. Zulmul insanu li nafsihi, zulmul insanu li ghairihi, zulmul insanu fi haqqi rabbih. Dan adam ya zalunci kansa shine tauyewa kan nasa haƙƙin da ya dace ya bashi, ko ya janyo kansa wani tashin hankali ko ta musiba. Zulmul insani li ghairihi, mutum ya zalunci waninsa shine ya ƙwace dukiyarsa. Ɗayan uku, ko dai ya zub da jininsa, ko ya ƙwace dukiyarsa, ko ya ci mutuncinsa. Wannan ɗayan ukun yi wa ɗan adam ya zalunce shi. Kowanne daga cikinsu zalunci ne a haƙƙin wani. Wannan Allah baya yafewa, sai an muku hisabi da wanda ka zalunta, sai dai in shi ya yafe. Sai kuma zulmul insanu fi haqqi rabbih, zulmul insani fi haqqi rabbih, zaluncin da mutum zai a cikin haƙƙin ubangijinsa. Ta wace hanya? Ta hanyar yin shirka da Allah subhanahu wataala. To wannan ita ce, wannan kaso na ukun shi ne abin da Allah yake nufi da walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ma'ana ba su cakuɗa imaninsu da me ba, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ce, ya Rasulullah, waye baya zaluntar kansa? Manzon Allah ya ce, bayan da laysa ma ta'anun, ko laysa kama ta'anun, bayan da kuke zato ba ne, ko laysa kama tadhunnun, haka dai ya zo a ruwayoyi daban-daban, ba kamar yadda kuke zato ake nufi ba. Yace az-zulmu shirk, alam tasma'u ila qawli al-abd salih Luqman al-Hakim lamma qala li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Manzo Allah ya ce ba ku ji maganar bawa na Garba Luqmanul Hakim lokacin da ya ce wa ɗansa kada kai shirka da Allah, la tushrik billah, sai ce inna shirka la zulmun azim, lalle ne shirka ita ce zalunci mafi girma. To manzo Allah nuna zaluncin da ake nufi a nan shine shirka. Kenan duk irin zunubin da ɗan adam zai yi da ɗan sauƙi sauƙi in an je lahira, domin ko da ya shiga wuta, ko ba daɗe ko ba jima, zai tafi aljanna. Amma wanda ya sake yake shirka har ya mutu akai, ba maganar gyara har abadan abada. To shi yasa a nan gurin za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara wannan aya da shirka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn. Kula, a nan gurin Allah ya ƙayyade samun zaman lafiya da imani ba tare da shirka ba. Wannan yana nuna maka wato yana daga cikin asbabul amni wa tamkini ya zamana cewa mutane sun tsaye da tauhidi a ban ƙasa. Sai zama bil akas, shirka tana daga cikin sababba na yaɗuwar zub da jini da rashin zaman lafiya da tashin tashina a ban ƙasa. Da wannan ne za mu gane halin da ƙasarmu Najeriya ta faɗa a yanzu na kashe-kashe da rashin zaman lafiya da tsadar rayuwa baya rasa alaƙa da shirka da ta yawaita a cikin mutane. A wannan lokacin mutane sun mai da shirka kwalliya. 'Yan siyasarmu da dama suna ganin ba za ka ci mulki ba sai ka je wajen boka, an yi shirka. Haka mata suna ganin da yawa wasu jahilan mata ba za su zauna lafiya da miji ba, ko ba za su mallaki miji ba sai an je wajen boka, sai an yi alfasha. Haka kuma ma abin takaici har da waɗanda ahalin ilimi ne, malamai, musamman waɗanda suke ba a tafarkin sunna ba, suna ganin cewa sai an yi tsubbu, an yi surkulle sannan buƙatu suke biya. Su ne ma suke lalata mutane, suke ɓatar da mutane, ake zuwa ana ba su kuɗi. Duk wannan shirka da Allah ce. Sannan a wannan zamanin namu ne aka fara yaɗa aƙidar komai Allah ne. Zan iya cewa ana yi a baya amma bata shahara kamar wannan lokacin ba. Masu waƙar aƙidar komai Allah ne suka fito suna yi a fili. Aka ce in yasu lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Aka ce wai za a taka wuyan annabi in ya zo ya hana maulidi. In ya zo ya ce ba za a yi maulidin Inyas ba zai taka wuyansa. A duk a wannan lokacin a cikin wannan al'ummar.
A wannan lokacin ne aka samu wanda suke ba da'awar babu Allah, kuma 'ya'yan Hausawa asalin musulmai suka ridda. To irin waɗannan abubuwan na shirka da suka baibayi al'umma da sauran zunubai su ne manya-manyan dalilan da suka sa Allah ya ƙwace mana zaman lafiya, ya haɗa mu da tashin hankali. Ku karanta idan kun so, Allah subhanahu wataala yana cewa a wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kuma Allah zai wato ko sarautar da su a ban ƙasa kamar da ya sarautar da 'yan bayan su, ya ba su iko. Allah ya ce ainihin wato wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai tabbatar musu da wannan addini da yarje musu. Matuƙar mutane sun bi Allah sau da ƙafa, to Allah zai ba su iko da mulki, zai ba al'ummar musulmai wannan. Ba wani kafiri da zai hau kan kafaɗar al'ummar musulmai ya riƙa tirsasa su suna yin abin da yake so, ya riƙa tirsasa shugabanninsu suna musu abin da za su riƙa yashewa tattalin arzikin ƙasa suna turawa wa'incan maƙiya. Duk wannan ba zai yiwu ba. Allah ya alƙawarin zai tabbatar mana da wannan addini in muka bi shi. Allah ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sannan zai canja musu bayan tsoro, zai canja musu da aminci. To ka'idar samun wannan sai Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bauta mini kada su tarayya da ni da komai. To wannan alƙawarin yana da sababi, sai an zo da sababin sannan almusabbab zai faru. Wato ba zai yiwu mu samu wannan zaman lafiya ba sai mun cika wannan ka'ida ta ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bauta mini ni kadai kada su tarayya da ni da komai. Kaga kenan akasin haka, in mutane suka shagala wajen neman duniya, muka gafala da wasanni da kaɗe-kaɗe da raye-raye da ayyukan gafala, sannan shirka ta saɗaɗo cikin al'umma, kar mu taɓa zaton cewa za mu samu izza, za mu samu buwaya, kar mu taɓa zaton cewa za mu zama barazana ga maƙiyanmu, bal su ne za su zama barazana a gare mu, za su yi ta gana mana mugunyar azaba, za mu yi ta haɗuwa da tashin hankali da firgici da razani har sai mun koma zuwa ga abin da Allah yake so. To rashin haƙaƙe wannan shi jefa Najeriya a musibar da take ciki. Da haka Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Allah ya ce ulaika lahumul amnu, waɗannan suke da cikakken zaman lafiya. Al-amnu qad yakunu fid dunya wa qad yakunu fil akhirah. Wasu daga cikin magabata sun fassara al'amnu a nan aminci a nan duniya, yanda zaka samu cikakken aminci ka gama rayuwa cikin sa'ada, ba firgici ba razani. Aminci yayin mutuwa, mala'ikan mutuwa ba zai razana ka ba, ba wani tashin hankali, za a sauƙaƙa maka ɗacinta. In ka mutu ka je kabari, nan ma aminci, mala'ikun masu tambayar kabari ba za su firgita ka ba, za ka amsa tambaya lami lafiya, ka kwanta a kabarinka lami lafiya kamar kana cikin iyalanka a duniya ko ma sama da haka. Sannan aminci a filin alkiyama, mutum zai samu wannan aminci a ranar da fi yawmil faza'il akbar, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ka gani, ranar tashin hankali mafi girma, a wannan ranar kai kana cikin aminci saboda kayi tauhidi. To wannan amincin da Allah ya ambata duka za su tabbata ga wanda ya haƙaƙe tauhidi. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, kuma su ɗin masu shiriwa ne. Matuƙar kun yi tauhidi za ku samu cikakken zaman lafiya, sannan za ku samu shiriya. Wannan yana nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin sababi na samun tsira da samun ilimi wadatacce da samun shiriwa mutane su bi Allah shine su yi tauhidi. Domin Allah ya ambaci hidaya daga cikin muta'alliqat na ainihin wato ko na abin nan na tauhidi. Dole ne yana cikin muta'allaqatut tauhid, yana ɗaya daga cikin musabbabat na at-tauhid. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ma alladhi sabbaba lahumul amnu wa haqqaqa lahumul amnu wa sabbaba lahumul hidayah? Ba komai ba ne face at-tauhid. To shi yasa Allah ce hum muhtadun. Kenan yaduwar ayyukan banna a duniya, zub da jina ne, su ma duk suna da tasiri daga me? Wato mutane ba su yi tauhidi ba, sai aka buɗe musu ƙofoffukan laifi. Wannan abu ne waƙi'iyyan, mun gani, mun taɓa, mun ji, mun ɗanɗana, mun ji. Duk wanda yake raye a wannan duniyar ya san cewa mushrikai sun fi kusa da aikata kowane irin zunubi. Amma mumini wanda yake bin Allah yake tauhidi ya fi nesa da zunubi, saboda wannan kamalar shiriyar da Allah ya ba su. Walladhina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wannan a duniya kenan, sai kuma a lahira. Wannan shiriyar ita ma akwai ta a lahira. Na'am, mun san shiriya a duniya, ya shiriya za ta kasance a lahira? Na'am, shiriya biyu ce. Na ɗaya, idan aka zo kan sirati, Allah zai jarrabi mutane da wani irin duhu, duhun da mutane za su zo, wani yana neman ya hau kan siraɗin, amma zai ma rasa ma ina siraɗin yake, wuta zai tafi kai tsaye. Saboda siraɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayfi, ya fi gashi sirantaka, ya fi takobi kaifi. To yaya kuma in aka ce ga duhu kuma an ce ka bi ta kai, kuma ba kai kaɗai ba, miliyoyin mutanen duniya za a ce kowa sai ya bi? To anan ne fa mazaje da dama da mata da dama za su rufta wutar jahannama. To amma waɗanda suka yi tauhidi, Allah ya ce hum muhtadun, Allah zai shiryar da su akan wannan sirati su wuce kamar walƙiya. ‘Yan uwa, ku duba wannan falala da wannan tagomashi na tauhidi. Amma duk da wannan falalar, wasu suka zaɓi shirka saboda wani mutum mai kashi mai fitsari, sun yadda su girmama shi sama da ƙa'ida, su shiga wuta, su rasa wannan falalar da Allah ya faɗa kawai saboda ganin girman wani mutum. Wanda shi ma wannan mutumin wataƙila inda zai dawo zai faɗa da su akan wannan abin da suke yi, inda zai dawo, sawa'un shi ya ɗora su akai ko ba shi ya ɗora su ba. Amma za ka ga da yawa wanda yake kiran su zuwa ga tauhidi shine maƙiyinsu. To saboda haka shari'a, Allah ya ce wa hum muhtadun, su ne masu shiriya, ma'ana za su samu shiriya a duniya, za su samu shiriya akan sirati su wuce kamar walƙiya a ranar da ƙafafuwa ke zamewa. Sai kuma idan an je gidan aljanna, wajen shiga aljanna nan ma Ubangiji zai shiryar da su su shiga gidaddajin su. Mutum zai gane gidansa na aljanna sama da yadda yake gane gidansa na duniya bayan ya dawo daga wata tafiya. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Duk fa wannan yana ɗaya daga cikin falala da tagomashin tauhidi. Allah ya masa rahama ya ce an Ubadata bin Samit qala, an karɓo daga Ubadata bin Samit al-Ansari radiyallahu anhu qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man shahida, duk wanda ya shaida, ma'ana shaida zuci da baki, Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah, cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai ke bashi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Ina gani za mu dakata a nan, sai Allah kai mu darasi na gaba, sai mu tashi akan wannan hadisi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.